Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Tsaka Mai Wuya, kashi na 50 na marubuciya Jamila Umar, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Sai la'asar ya tashi, takardar ya karɓa ya duba, bai ce kuma bai saka aljihu ya fita. Bai gaya min daga can zai wuce cefanen ba, shi yasa da na ji shiru sai na tunanin ko ya tafi ne. Amma ai ya tafi ya bar jakarsa. Ashe cefanen ya tafi yowa, sai gashi ya dawo niki-niki da ledoji. Kamar na sani ban rufe ƙofa ta ba, da ƙyar ya bani leda biyu ya ce wai bani da ƙarfi. Ba zan iya ba. Ni yana bani mamaki wai ba zan iya ba. Kayan miya ne da kayan lambu sai abubuwan cefane. Kifi da nama da ya siyo, sai dankalin turawa da na Hausa da man gyaɗa. Shi ya taya ni muka jera komai a mahallinsa. Kifin na dama ya ce na soya su kada su lalace tunda ba ni da firij. Ban san baya son ƙarnin kifi ba sai da na ga bayan na wanke na fara soya shi ya bar falon ya koma bedroom har da turo ƙofa. Sai da na shigo na ga ya fara toshe hanci yana ce min na rufe ƙofar, baya son ƙarnin kifi. Amai yake saka shi. Cikin mamaki na ce to da ka san haka ne ai da baka siyo ba. Kai tsaye ya ce saboda ni ban san ko kina so ba. Sai na ji raina yayi wani haske, jin haka yasa ina gama soya kifin da naman na fara soyawa. Da na gama na goge kicin ɗin da omo, har falon ma na share na goge, na kunna turaren wuta wanda Adda ta kawo mini. Sannan Ummi ma ta ɗiban min nata. Ina so na yi wanka amma yana ɗakin, kuma in na shiga zai ji ƙarni saboda kayana da ni kaina ina ƙarnin kifin. Sai kawai na fara markaɗa kayan miya, na ɗora girki, shinkafa da miya na ɗora. Sai kuma na fara yanka kabejin da ya siyo min har da salad, dan ina tunanin ko baya cin ɗaya sai ya ci ɗaya. Ina kicin ɗin ya fito ya ce zai je masallaci. Ina jin haka na fito da sauri. Sai dai ban zo kusa da shi ba, daga ƙofar kicin ɗin na tsaya ina faɗin, Daga can zaka wuce ne? Kai tsaye ce daga can zan wuce, me ya faru ne? Sai na samu kaina da maraicewa ina faɗin dan Allah ka dakata abinci. Shiru yayi kamar mai nazari, ganin haka yasa na ƙara sauke murya ina faɗin ka ji Asadi, dan Allah na ce ka ci sai ka tafi. Kallo na yayi cikin ido kafin ya ce ba za ki ɗauki lokaci mai tsayi ba. Da sauri na ce mai insha Allah. Kada kai yayi kafin ya ce shikenan. Sai na tabbatar ya fita sannan na daka tsalle. Sauri sauri na tsane shinkafa sannan na haɗa miyar na je na wanka. Ina cikin sallah ya dawo. Sai da na idar sannan na saka kaya, komai ban tsaya shafawa ba. Ina fitowa daga ciki ya ce ke nake jira kada dare yayi. Na rasa abin hawa. Sannan garin kamar da hadiri. Ni kuma kai tsaye na ce mishi da wuya fa a yi ruwa, ka san farkon damuna. Bai ce komai ba na shiga kicin, dama bayan na fito daga wanka na zo na duba miya. Na ga ta yi, na kashe gas ɗin. Tuni dama na wanke salad ɗin da kabejin. Miyar dama nama na saka saboda ya ce baya son kifi, ni kuma ba zan saka masa abin da baya so ba. Ban ɗauka ba zai ci abincin da yawa ba, sai na ga kuma ya ci ba laifi. Da ya tambaye ni, ni bai ga na zo ba. Sai na ce masa ba yanzu zan ci ba sai an jima. Ruwan roba na ɗauko mishi tunda ya siyo min har da lemo. Kamar wasa sai iska hadiri ta taso, yana jin haka ya miƙe ya ce zai tafi. Sai dai me? Ai sai ga ruwa da ƙarfi. Dole ya dakata da tafiyar tunda yana zaton ruwan zai ɗauke. Sai ya tafi. Amma tun yana zaton ɗaukewar ruwa har ya sare. Sallar isha'i ma shi ya mana a jam'i saboda ruwa bai sa ya fita ba. Kamar ranar da farko ni ya ce na kwana ciki, shi kuma zai kwanta a falo. Sai na ce mishi akwai sanyi, shi kuma ya ce kada ya damu. Amma ban bar shi haka ba, sai na ɗauko mishi zanin gado na ce ya rufe da shi. Ummi ma ruwa ya tare su ita da mijinta. Ni dai har na kwanta ban ji dawowarsu ba. Kwana aka yi ana ruwa har asuba ana ta yayyafi. Shi yasa sallar asuba ma shi ya ƙara jan mu jam'i. Sakamakon weekend ne yasa bai yi tunanin zuwa wani waje ba. Bayan mun karya da safe, tunda shinkafar jiya ce na ɗumama masa, ita zai ci, ni ma ita na ci. Gani na yana ta juya wuyansa kamar yana masa ciwo, yasa na ce ya shiga ciki ya kwanta ya miƙe zuwa anjima.
Bai yi gaddama ba, amma ya ce sai ya yi wanka saboda sanyin gari. Ya sa na saka mishi ruwan zafi ya yi wanka, sannan ya koma ya kwanta. Ni dama tun safe ne wanka na. Abin da yake bani mamaki, in dai ya zo gidan nan to kashe wayarsa yake yi. Baya kunna, ballantana ma a kira shi. Aiko ya sha bacci, sai azahar ya tashi ya alwala ya tafi masallaci. Ummi kuma da na fita har ɗakinta na kwankwasa na ji shiru, sai na yi tunanin a gida ta kwana saboda ruwa. Na ɗauka zai ce zai tafi da yamma, amma sai na ji malamin shiru. Ina dafa mana abinci kuma ya ci sosai. Sai da magariba ne ya fita sallah, ya ce min sai an yi sallar isha'i zai dawo. To har wajen 9 bai dawo ba. Sai can gashi ya dawo da wata ƙaramar jaka, ashe kayansa ne a ciki ya ɗauko. Tunda ba shi da wanda zai sauya, na jikin shi sun yi datti. Aiko yana cire kayan, washe gari da safe na wanke masa su tas na shanya. Bai ma gani ba sai da suka bushe na kwaso ina ninke mishi. Faɗa ya min, wai hannuna ba ƙwari ne da shi ba, amma na je ne wanki. Dariya ne sai da na riƙe ciki ina mamaki in yana tunanin saboda yanayin jikina yake min kallon mara ƙarfi. Wasa-wasa tun ina saka ran Asadi zai ce min zai tafi har na saki jikina. Daga nan yake tafiya wajen aikinsa ya kuma dawo. An ce mutum rahama ne, sai na fi walwala saboda zamansa tare da ni. Shi kanshi kusan hakan ne, bai sanya aka kawai ya ga yana ta kwaso kayan shi zuwa gidana ba. Tun daga ranar bai ƙara komawa Samaru ba, sai dai in zai je aiki. Sati ɗaya cir muka kwashe tare, kwanaki 7 masu muhimmanci matuƙa a wajena. Ko da ba ɗaki ɗaya muke kwana ba, Asadi yana da kirki, sannan yana da kyakkyawan mu'amala. Ko aiki nake yi yana taya ni. Sannan da ruwan ɗaki na ya ƙare shi yake ɗebowa daga waje, domin da ya ga na tafi zai fara yawan faɗa wai na ɗauki almajiri mana. Na ce masa ba almajirai a ɓangaren nan. Shi da kanshi yake cirewa ya cika min ko'ina. Ranar ma ina wanki ya ce na kawo zai taya ni. Da na hana shi ya ƙi hannuwa, sai na ce ya min ɗauraya da shanya. A tsakar gida muka yi wannan diramar da shi, Ummi ba ta nan tana makaranta. Shi kuma ya shanya min su tas. Ina mamakin yadda kowane aiki ya iya. Sai da na tambaye shi ya min murmushi kafin ya ce ni fa tashin ƙauye ne, sannan goyon kaka ne, ba kuma goyon sangarta ba. Har nake ce masa yaushe zai kai ni na gaishe da kaka. Kai tsaye ya ce ba yanzu ba, amma za mu je wata rana. Ina lura da shi ko waya zai yi sai dai ya kunna wayarsa ya fice daga gidan. Sai ya gama wayarsa yake dawowa. Ban taɓa tambayarsa ba, sannan ban taɓa saka mishi ido kan wasu al'amuran ba, saboda bai sa ni a ciki ba. A tunanina ko fita yake yi yana magana da ubangidansa, ƙila baya so ya san ina wajen. Har a cikin raina ban kawo tunanin komai ba. Sadiq bai san Tari ya dawo ba sai ranar da ya cika sati a gidan Hasiya da yamma. Yana kwance saman kujera, ni kuma ina kicin ina ƙoƙarin yi mana abincin dare. Wayarsa tun safe tana kashe. Babbar wayar kuma tana can Samari ya baro ta. Yana kashe wayar ne saboda ita ce wayarsa da kowa ya san shi da ita, akwai matsala in yana barin ta kunne a kusa da Hasiya. Ya kunna ne zai kira Tahir saboda shekaran jiya sun yi magana, ya tambaye shi yaushe zai dawo. Ya ce masa bai saka rana ba. Duk da jikin Hajjan da sauƙi har an sallamo su sun dawo gida. Tahir da ya ji shiru ne ya tambaye, sai ya masa ƙarya daga wajen da yake bautar ƙasa ne. Baya samun sarari. Yana ƙoƙarin kiran Tahir ɗin sai ga wayar Tahir ta shigo. Hanyar kicin ya kalla kafin da sauri ya tashi ya shiga ciki ya ɗaga wayar. Ko sallamarsa Tahir bai amsa ba, ya ce kai da Allah kana ina ne? Na dawo tun ɗazu ban ganka ba. Sai da Sadiq ya ji gabansa ya fara da sauri ya ce am ina wajen aiki ne, gani nan zuwa. Tahir ya ce na ga kuma baka kaiwa yamma. Sadiq ya ce ina hanya ne, gani nan zuwa. Daga haka ya katse kiran. Sai ya ji gumi ya fara keto masa kamar Abba ne ya kira shi. Bai tsaya ba ya fito daga ɗakin, dole ya tafi yanzu, baya so Tahir ya fahimci ga inda yake duk tsawon kwanakin nan. Bai ma yi tunanin tsaya ɗiban kaya ba, ballantana takalman sa da ke gidana. Jakarsa kawai ya ɗauka, sai kuma ya mantuwar laptop ɗinsa a kan kujera, bai saka a ciki ba. Ina kicin ya leko yana ce min zai tafi. Cikin mamaki na miƙe ina faɗin tafiya kuma yanzu? Yana duba agogonsa ya ce wannan mai gidan nawa ne. Ya kira ni, tafiyar gaggawa ce ta same mu. Zan kira ki a waya, ki kula da kanki.
Daga haka ya wuce lokaci ɗaya yana ce min na zo na kulle ƙofa. Sai da ya fita ne na dawo na ga laptop ɗinsa a saman kujera. Ya riga ya tafi. Ni kaina duk jikina ya yi sanyi, dama ban riga na ɗora girkin ba, ina gyara kayan miya ne. Sai na bar shi na koma kawai na zauna na yi tagumi. Shi ko Sadiq yana zuwa yi ma Tahir ƙarya sun tsaya wani abun ne. Shi kuma Tahir bai kawo wani tunani a ran shi ba. Hira Hajji suka dinga yi da ciwon ta har suka kwanta. Sai washe gari ne ya fahimci ya baro laptop ɗinsa a gidan Asiya. Kuma sai da Tahir ya lura babu ita. Da ya tambayi Sadiq sai ya ce a wajen aiki ya baro ta. Sannan suna saka takalman junansu. Tahir ya fahimci ba wasu takalman. Cikin mamaki ya tambaye shi. Wannan karan Sadiq sai da ya kusa ba da kanshi kafin ya ƙarya polish ya kai kuma bai karɓo ba. Amma duk da haka sai da Tahir ya so ya gane wani abu. Yau ta kama weekend ne. Gidan Alhaji Suleiman Shinkafi kamar sun tashi da hidima ne saboda za su yi baƙi daga jihar Kaduna. Abokin kasuwancin Abba ne zai zo tare da iyalansa gabaki ɗaya. Shi ma a gidan Alhaji Suleiman su Umma sun yi ma yaran nasu waya. Su ma duk sun zo waɗanda ke cikin garin kenan. Na nesa kuma banda su. Tun safe Umma da Mama ke kicin a sashin Umma suna ta ɗorawa da saukewa tare da taimakon 'ya'yansu Salima da Siyama sai Sultana. Abinci kala-kala suka yi musu sai kuma lemuka da snacks. Kuma Anti Surayya ta ce za ta zo da shi. Anti Sa'ima kuma ta ce za ta yi fefe cikin. Ita kuma Sajida ta ce za ta yi dambun nama. Tun misalin ƙarfe 8 da wani abu na safe Abba ya ce baƙin sun taso suna hanya. Shi yasa suka fara aikin da wuri. Kada baƙi su iso ba a gama ba. Bayan sun gama girki dama tuwon shinkafa ne miyar agushi suka yi, sai farar shinkafa da miyar naman rago, sai jalof ɗin kuskus da ya ji hanta da kayan lambu, sai lemukan kankana, sai kunun gyaɗa da kunun aya. Da farko Abba ya ce sashin baƙin za a sauke su, ita kuma Umma ta ga ɓangaren Innani bai kamata a sauƙi baƙi a nan wajen ba. Sai ta ce a kai komai ɓangaren Innani a jera. Abba bai ce komai ba, mama ce ma ta so ta yi magana sai kuma ta fasa. Siyama da Sultana ne ma suka kai abincin ɓangaren Innani. Da dama tun safe Sultana ta gyara ɓangaren, sai ƙamshin turare yake. Siyama da Sultana ne masu kai abinci. Tun safe Sultana suke ta rawar jiki, Innani na zaune ƙasan kafet a cikin falonta sai faman kankare rake take yi da wata ƙaramar wuƙa tana sawa a baki. Ta ci uban ɗauri ta rufe kanta ruf har kunnuwanta ga gilashi ta faka ta kafa shi a fuska. Tana jin sanda suka shigo ta ɗago tana kallon su. Ba falon suka jera ba, ciki suka shiga da shi. Innani ce da ta gaji da shige da ficen su ta ɗago tana kallon cikin takaici kafin ta ce, na ce lafiyar ku kuwa kuke ta min faman sintiri? Sashi na ne fa, ba da uban wani aka gina shi ba. Siyama ce ta ce, kai Innani, abinci fa muke shigowa da shi. Abinci kuma na waye? Siyama na turo baki ta ce, na baƙi mana. Baƙi kuma in ji uban waye ce a kawo abincin nan? Sultana ce da ke bakin ƙofa ta ce, Innani, Umma ce fa ta ce a kawo. Sai Innani ta shiru kafin ta ce, oho, na zata kini bibin Suwaiba ne. Baƙin sun iso ne? Sultana ce ta ce, a'a, ba su ƙaraso ba. Ta faɗa tana ƙunƙuni domin ta gaji da mitar Innani. Innani ce ta raka da faɗin, uwarki kika yi ma ƙunƙuni ja'ira. Ita dai Sultana ficewa ta bar Innani na masifa. Tana faman cewa Sulemani ya auro dangin jaraba. Sun zo suna neman hana ta zaman lafiya ita da gidan ɗanta. Dama in dai wannan kalaman ne ta haddace su kusan ko da yaushe su ne. Salima dama ita suka bari za ta gyara kicin ɗin Umma. Masu aiki dama ba sa zuwa weekend saboda suna gida, sai ranakun aiki ne suke zuwa, amma weekend duk sallamar su ake. Abba kuma ya fita amma ya ce zai dawo ba da jimawa ba. Ko kafin 12 rana ta yi kowa ya shirya. Umma wani las ta saka mai tsada cikin doguwar riga, ita kuma mama sai ta saka shadda, ita ma ɗinkin doguwar riga. Siyama da Sultana shigar Abaya suka yi. Kuma duka iri ɗaya suka saka, kalar pink, wacce ta yi kyau sosai, suka yani kansu da mayafin kayan.